7 سبتمبر 2025.
Domin wayoyinku za su zama ba su da amfani. Musamman abin da dakarun musulunci na Yemen suke ikirarin cewa za su yanke wannan wayar sadarwar wadda ta zo ta wuce ta Babil Manda cikin ruwansu, wanda suka ce idan har ƙasar America fa bata janye daga ƙudurin da take yi akan 'yan Gaza ba, wallahi za su yanke. Kuma idan suka yanke wannan wayoyin da muke amfani da su fa, dai su zama sai dai mu kalli hotunan da suke ciki ko kuma bidiyoyin da suke ciki. Dan ka shiga net ko ka shiga media ko kuma ka yi kiran waya, duk zai zama babu shi. Kuma sun ɗauki alwashin cewa sun ba da kwana 3, idan har ba a aiwatar da hakan ba, to fa za su yanke wannan wutar. Kuma sun ce wannan karan ba wai guda ɗaya za su yanke ba, ga baki ɗayansu wannan karaba ta zo ta wuce ta ƙarƙashin tekunsu, to za su yanke ta. Idan kuma suka yanke ta, yankin Europe, yankin ƙasashen Larabawa, yankinmu na Afirka, duk zai zama babu sabis, babu sadarwa. Banki zai daina amfani, banki zai daina aiki. Saboda haka ka je ma ka fara tanadin cire kuɗinka daga banki ka ajiye a jihunka, saboda kar ka je neman kuɗi a banki, banki baya amfani, babu shabaka. Idan ka sa akwai wata oda da kai daga wata ƙasar waje, ko kuma zaka tura wasu kuɗaɗe, ko kuma ka yi ƙoƙari, to ka zo ka je ka yi ƙoƙari ka gyara komai ka tun yanzu. Wallahi wannan magana serious ce, wallahi serious ce. Na rantse da girman Allah, ku je ku cire kuɗaɗen ku ku ajiye a jeban ku, a jihunku. Ku je ku sai kayayyakin abincin ku. Idan kun san kun ɗago wasu abubuwa daga Turai, kun je kun tura kuɗi ne, to ku yi ƙoƙarin dawo da wannan kuɗin, saboda idan aka riga aka yanke wannan sadarwar, ba a san lokacin maida shi ba fa. Idan kun ga an maida shi fa, fa sun janye akan kudirin da suke yi a Gaza. In fa ba su janye ba fa, to kowa zai tafi muɗik ne, babu lokaci. Saboda haka dai dakarun mu sun riga sun fito, kuma sun yi alwashin cewa za su yanke shi. Daman su kun san ba su damu da duniya ba, ba su tara ba, ba su ba wani ajiya ba, ba wai duniya ce a gaban su ba, su daman lahira ce da kuma jihadi. Ban san komai ba in ban da wannan, su kare musulunci, su kare yan uwanmu na Gaza ne. Su shine fatan su, su burin su kawai su ga sun yi shahada ma. Saboda haka ku kuka damu da duniya, wannan kuɗaɗen da kuka je kuka lafke a cikin banki, to ka je ka saka cire kuɗaɗe masu kyau ka ajiye a jihunka, su zama suna wajenka. Idan kuma ba haka ba, wallahi zaka zo a lokacin da babu network din, babu wanda zaka kira. In ma kina wajen karatu ne, ko kuma kana waje wani guri ne, ko kuma kana buƙatar, zai zama ka rasa komai da komai, ka yi aikin komai ba zai yi aiki ba. Saboda haka ku fara tanadi tun yanzu. Muddin aka aiwatar da abin da dakarunmu suka ce za su yi ɗin nan fa, to wallahi wallahi za a ji jiki, za a ji jiki fiye da kuke tunani. Bangaren kasuwanci zai tsaya, ɓangaren kayan abinci zai tsaya, kuma komai tsada zai yi. Komai da kuka sani tsada zai yi. Duk wasu abubuwa da kuka tabbatar za a yi yana going zai dakata ne. Kuma babu inda za a shiga wannan masifar fiye da Turai, yankin Turai, saboda su komai su sun riga sun ajiye shi dama akan network ne komai shi. Kuma duk wannan zirga-zirgar da kuke gani ta sama da ta ruwa, duk tsayawa zai yi, duk tsayawa zai, jama'a, saboda irin aikin da suka ɗauko ba fa irin aikin da suke so su yi wa Gaza bane. Su iya Gaza za su yi wa, su kuma duniya za su yi wa gabaki ɗaya. Kuma wallahi mu muna goyon bayan su, muna addu'a. Su iya Gaza za su yi wa, Gaza za su mamaye, su kashe wanda suka kashe, su kashe al'umma cikin ta gabaki ɗaya. Su kuma duniyar za su kashe, kowa ya ji abin da ake ji. Saboda haka wallahi a shirya, a yi tanadi, a yi tanadi wallahi. Wato jama'a, dage da addu'a. Ƙasar American fa Allah ya jarabce ta da gobara a yau yau ɗin nan, tun jiya da dare ta tashi take bala'in banna da bala'in gudu. Hakan ya tilastawa yan kwana-kwanan ƙasar a ƙasar American wajen yunkurin neman taimakon agajin kayayyakin yaƙin sojoji, wato jiragen sojoji, wajen taimaka musu don rage wutan nan ƙarfi. Wato wutar ta zo da ƙarfinta, kuma ta zo da bala'in gudu, tana bala'in gudu, kuma sannan tana cin ƙauyuka da gonakai da kuma manya-manyan gidajen gonakai, gidajen gona wanda yake wasu ɓangarori na California. Kuma ana da yaƙinin cewa a cikin 'yan awanni kaɗan, idan har 'yan kwana-kwana ba su yi ƙoƙari sun rage wannan wutar ƙarfi ba, to fa California da kanta za ta iya mamakewa da wuta kamar yadda ta yi a wancan karan, saboda gudun da take yi ba wai irin gudun wancan karan bane. Jama'a, masifa ce fa ta zo musu. Daga jiya da daddare zuwa yau da safen nan suna nan suna ta ƙoƙarin kashe ta. Idan ba ku manta ba, cikin 'yan kwanakin nan mun ce jama'a su ci gaba da addu'a, saboda irin shirin da suka yi wa al'ummar musulmi da irin shirin da suka yi wa al'ummar Gaza da irin abin da suka yi, wallahi shine Allah yake nuna musu cewa ba su suke da rayuwa ba, shi yake da rayuwa. Ba su suke da duniya ba, shi yake da duniya. Shi yasa Allah a sanyin safiyar nan ya fito musu da abu biyu. Abu na farko shine ƙasar Yemen da tace za ta yanke wayar sadarwa ta duniya ga baki ɗaya, kowa ya rasa, wayoyinku duk za su daina amfani. Muna cikin yin farin ciki da wannan, kwatsam kuma sai muka hango tashin gobara ƙasar America, wato ga ta nan irin na kwanakin baya ta ƙara tashi, kuma a babban birnin da suke ji da shi.
Wanda kuma a wancan karan wannan birnin ya fuskanci ƙonewa kusan a cikin kaso 3 bai wuce kaso 1 ne ya rage ba. To a wannan karan ana tunanin cewa wutar ta ma linka ta wancan. Dan a yanzu haka jiragen kashe gobara ne da motoci da 'yan kwana-kwana, kai a ciki har da taimakon agajin sojoji, kayayyakin sojojin American da kuma sojojin American wajen kashe wannan wutar. Wallahi jama'a, ci gaba da addu'a. Yanda suke so su sa duniya a cikin masifa, yanda suke so, yanda suka ɗauki zalunci shine abin so, kuma su shine abin yi a tattare da su. To gashi nan Allah yana yaƙi akan su, Allah yana fito musu da masifu ta ko ta ina akan su, Allah yana rushe shirin da suka yi wa al'ummar musulmi. Gashi nan dai wuta ta tashi. Saboda haka al'umma a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah kar ya kashe wannan wutar har sai sun janye shirin da suka yi wa al'ummar musulmi na duniya gabaki ɗaya. To California dai ta ɗauki wuta. American ta ƙara ɗaukan wuta, kuma ba irin waccan wutan ba, wuta ce ta fitar hankali. A yanzu yanzun nan, a yanzu yanzun nan, wato tun jiya da dare ta tashi, a yanzu haka ana nan ana ta ƙoƙarin kashe ta. A ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya saka ta mutu. Allah ya kawo kuma guguwa da girgizan ƙasa da kuma ambaliyar ruwa akan wa'annan muguwar ƙasa wadda ta zo ta addabi duniya, take so ta sa duniyar musulunci, ta dagula duniyar musulunci, kuma take so ta kashe bayin Allah. Yadda suka yi ƙoƙarin kashe bayin Allah, Ubangiji Allah ya kawo musu masifar da za ta kashe su. Allah ya kare musulman ciki kawai.
Malam, kaga maulidin da aka yi na Yaman jiya? Eh? Kaga abin da aka yi a Yaman jiya? Ɗan adam sai ka ce garin masara saboda yawa. Sun ɗaga sunansa sama. Daga jirgin sama kana hango sunan nan an rubuta shi. A mutane wani abu suke daban. Kowa ya kamata ya dawo hankalinsa. San cewa manzo Allah sai Allah, sai Allah da yi shi. Ya halicce shi kuma naf'an lil ibad, dan bayi su jingina da shi su azurta. In mutum ya kasa gane wannan ya halaka. Ka matsa kusa, ka matsa kusa da shi, dan ka je ka ɗebi arziki, ka ba arziki a inda yake. Shi ya cancanci wannan kirarin. To shine al-Imam al-Busiri ya ce, ya sama'an, ya mamakin wata sama, ma ɗawalata sama'u, wanda wannan saman ba ta yi gasa tsawo da ita ba. Manzo Allah shine sama wadda ko wannan saman tamu da ta rufe mu ba ta yi gasa tsawo da matsayin manzo Allah ba. Lam yusawuka, ba za su yi daidai da kai ba, fi ulaka, a cikin ɗaukakarka. Waye zai iya kusanta annabi a matsayinsa? Babu. Duk annabawa Allah faɗa sunansa yake yi. Ya Zakariya'u, kaji fa, ya Yahaya, ya Isa, ya Dawudu, ko? Duk haka zaka ji Allah yana faɗa sunansu. Ya Ibrahim, ko? Amma ka taɓa jin an ce ya Muhammadu? Babu. Ba a taɓa cewa ya Muhammadu ba a Ƙur'ani dai. Allah zai kira sunansa ya ce da shi ya Muhammadu. A ba ta duk Ƙur'ani babu. In kana so ka ji kiransa, to ka ji, sai dai ka ji an ce ya ayyuhar rasulu, la ilaha illallah. Mutane me yasa ba su da ganewa ne ne? Eh? Yanzu idan wannan ce mizar da manzan Allah ya bambanta da ita da sauran annabawa a cikin Alkur'ani, ya kamata ɗan adam ya masa garaje? Eh? Allah ne fa yake cewa ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhar rasulu, balligh ma unzila ilayka min rabbik. To in ya ce ya ayyuhar rasulu, sai kuma ka ja da ya ce ya ayyuhan nabiyyu. Ko? Sai da ya ce kuma ya ayyuhal muzammilu, ya ayyuhal muddassir. To kaji yadda Allah yake ce masa. Su ku annabawa faɗa sunansa Allah yake yi.
Inda Allah ya faɗi su, malam, ka duba fa sanda zai tafi Tabuka.
Ka shiga halin matsi har mutum zaka ci, halal ne. Yanzu kun shiga sahara, ba abinci, ba yadda za a yi ku samu, ga yunwa zai kashe ku, to sai a duba wani a ciki, sai a yanka shi, sai ku ku ci, sai ku rayu, ku ci gaba da tafiya. Eh, to da ku mutu gaba ɗaya fa, a yi asara duka. To wa za a yanka? Nan ma malamai sai da suka yi magana, amma wannan magana za ta shafi waɗansu, wa'azi ne kuma ba yadda.
Malam, ai ba sai ka ɓata bakinka ba. Ai mu mun daɗe da sanin cewa ku mayu ne. Ai ku mayu ne. Ai idan kuka samu dama, cin mutum a tattare da ku ba komai ba ne. Idan ba ku manta ba, akwai wani bidiyon ƙasar Siriya da na taɓa kawowa, inda muka kawo muku cewa 'yan ta'addan Jolani, wato gwamnatin Jolani ta ta'addanci, wanda suka je wani gida suka kawo mutane, suka yi farfesun wani bawan Allah, suka yi farfesunsa suna cin namansa. Wannan ba wai sai a jeji ba, ba wai sai an shiga cikin damuwa ba, ba sai wai an shiga cikin damuwa ba. In dai suka samu dama, ko a yanzu suka samu dama, wallahi mutanen nan su kama ka, su yanka ka, su dafa ka, su cinye, ba ƙaramin aikin su ba ne. Dan a yanzu haka abin da suke aiwatarwa a Siriya kenan, a Siriya kenan. Wallahi ba ma wannan zai kawo, ba ma wannan ne ya kawo ni ba. Kuma irin wannan, akwai lokacin da muna gora, gora ta gaskiya, ba gora da ta ƙara jawo da tashin hankalin Maiduguri ba. Gora, lokacin gora tana farkon fitowa, lokacin da muka yi zuga muka shiga Bulaburin Garnam, wallahi akwai wani gida da muka taɓa zuwa muka shiga a cikin Bulaburin Garnam. Ina ganin a lokacin babu yan anguwar da basu shiga ba. Lokacin gora ba a ware wannan ba, sai an maka takarda, sai an baka, babu wannan, kowa dan gora ne lokacin a Maiduguri. Gora da ta kawo Maiduguri zaman lafiya, ba wai gorar da ta dawo da Maiduguri tashin hankali ba. Dan yanzu gorar da ake yi ta tashin hankali ce. Da a ce gorar da aka ɗauko ta farko ita ce ake yi a yanzu, da yanzu Maiduguri babu inda ba za ka shiga ka zauna lafiya ba. To wannan lokacin mun taɓa zuwa mun shiga wani gida, wallahi da muka samu jarka jarka ta mai, babbar jarka ta mai a cike da jinin ɗan adam, banda wasu ƙasusuwa na ɗan adam da muka samu a cikin wannan gidan. Kuma duk wanda ya san Maiduguri ya san cewa a wannan lokacin Bulaburin Garam ta fi kowace anguwa, ɗan mujauratin anguwar duka 'yan Boko Haram ne. To a wannan lokacin aka same su, ga su kuma lokacin 'yan Boko Haram ɗin ne, ga jinin mutum a cikin jarkoki, kuma ga ƙasusuwan mutane sun cinye, kuma jinin mutum ɗin za su yi tsafi da su. To wannan matsafa ce. Duk da dai malamin ya fito ya yi tufka da warwara, da suka je suka yi masa magana, suka ce ya je ya janye maganarsa saboda kar ya tona musu asiri. Amma duk wata aƙida da za ku dinga ganin ta yanzu ta kashe-kashe, ta shan jinin mutum, ta ɗauki mutum ba komai ba, na rantse da girman Allah, wannan alaƙa alama ce ta Illuminati. Asalin su daman addinin nasu Yahuda ne suka tsara musu, kuma su suka shigo musu da wannan hadisan, suka ci gaba kuma da gaskata hadisan. Duk da dai malamin naga ya fito ya janye, amma kuma aikin gama ya riga ya gama ai, tunda a bakinsa, a bayanansa da ya kai, kana ganin cewa ya karanta ne kuma ya gani a rubuce ne. Saboda a bayanansa zaka tabbatar a nitse yake yi, kuma ya haddace abin, kuma ya karanta abin. Amma da aka je aka yi ca a kansa, kuma sai da ya warware. Da aka yi ca aka ce masa, "Kai, karfa ka tona mana asiri, ka bari bayan za a je ga wannan kadamin ba, sai nan gaba." To ya riga kuma ya fasa kwan, kuma shine ya dawo, wallahi bai inganta ba, lokacin wa'azi ne, ba wani nan, ƙarya ne wannan. Wannan mu mun gani a ido, mun gani a Siriya, kuma mun gani a Maiduguri. Saboda haka cin naman mutane ba ƙaramin abu ne, ko daga kun halatta shi. Shi yasa in kaga yan bindiga ma suna wani abu, ba za mu yi mamaki ba. Saboda haka ku tsaya ku saurari kuma lokacin da aka je aka sa shi a ɗaki aka ja masa kunne, ya dawo kuma yana warwara. To Allah
A yanka mutum a ci, wannan kuskure ne a wannan fatawa da na bayar, ba daidai ba ne, kuskure ne. Abinda nake so in kai gare shi, sai kuma na samu wato tuntuɓen harshe, wahami ya ɗauke ni, shine kuna halin tafiya, kuka samu kanku a cikin halin matsi, sai kuka ga gawan ɗan adam, matacce ɗan adam, za ku iya cin namansa don ku tsira kada ku mutu. Wannan shine abin da ya tabbata. Kuma abin da nake so in kai gare shi, sai na wuce, sai wahami ya ɗauke ni. An gane ko? Idan mutane.